Ya jaddada sunna ko suka jaddada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar shekunan da kuke tashabbuti da su, kamar Maulana Abul Abbas radiyallahu anhu a zamaninsa, haka kuma kamar Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu a zamaninsa. Wannan abu ne wanda bai kuya ba, ni muna yawan faɗi saboda tashabbutinsa da sunna, har abin da yake da duk tsananin ladabinsa da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, duk tsananin ladabinsa da Shehu Tijjani, amma da ya ga abin da ya fi inganta a sunna, sai da ya bar abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu da mahaifinsa Shehu Abdullahi radiyallahu anhu suke yi, ya zaɓi abin da ya fi masa inganci a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na qabdu. Lokacin da aka wazan qabdu a sallah, lokacin da aka tambaye shi me yasa mahaifinsa yana sallu shi yana qabdu, yace kayyadahu adabu wa harrarani ilmu. Saboda haka wanda yake dai abubuwa ne ba koyayyu ba, mun san irin jihadin da Shehu radiyallahu anhu yayi wajen tabbatar da waɗannan abubuwan da suke yanzu al'umma take cin arzikinsa. Allah ya kara masa yarda. Ina yawan faɗi abinda da yawa ba su sani ba, amma wanda suke generation ɗin iyayenmu sun san wannan. Shekara 50 da ya wuce, daga cikin alamomin almajiran Shehu radiyallahu anhu, kaga mutum da rawani